Allah ke wa wannan umarni, ka ji tsoron Allah, wanda kuma Allah ya bashi tsoron da bai baiwa kowa ba, shine imamul muttaqina. Annabi shine shugaban masu tsoron Allah, imamul sajidina shine shugaban masu sujada, imamul wa'izina shine shugaban masu wa'azi. A to in ya zan annabi kenan da irin waɗannan sifofi da Allah ya bashi, duk da haka Allah na gaya mai cewa ya ji tsoron Allah, to ni fa ka gani ne nun babu aula, haka kai ma, haka mu, haka su, haka kowa, mu ji tsoron Allah. Kun ji ko? To tsoron Allah ba baje ne da za a gani a kirjinka a ce, a kaga wani yana tsoron Allah. Ha? Ba baje ne kamar yadda 'yan siyasa suke liƙawa ko kuma masu sanya hoton wani, ko suke liƙa hoton, in ka gani ka ga masoyin mai wannan hoton yana bautar hoto. To tsoron Allah ba haka ba ne. Me tsoron Allah? Barin abin da Allah ya ce ka bari dan Allah, yin abin da Allah ya ce ka yi dan Allah, kuma kamar da annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam, ba dan neman a yabe ka ba, ba dan neman a so ka ba, ba dan neman a baka ba, ba dan neman a girmama ka ba, dan Allah. To amma ka sani in kana yi dan Allah din, to ga wani hadisi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake tsoron Allah, yake yi dan Allah, yake bari dan Allah, yake badawa dan Allah, to sai Allah ya so shi. In Allah ya so shi, sai Allah ya ce da Jibril, ina son wane, kai Jibril ka so shi. Sai Jibril ya so wannan mutumin. Sai Allah ya ce to kai kira ga mala'ikun da ke sammai duk su so shi. Kowane mala'ika sai zan yana son wannan. Sai Allah ya sanya kuma duk mutanen da ke ƙasa suke raye tare da shi, in yayi magana sai a yadda. Kowa in aka ce wane ne ya ce gaza, ce a min yadda. Wane ya ce ai gaza, ce min yadda. Wane ya ce a barka, a shi kenan ba ja, in dai wane ne ya faɗa shi ne ko eh, a magana ta ƙare. Sai Allah shin faɗa maka qabul fil ard. Kun gane ko? To Allah kai mana wannan. Don kuka duba malaman mu, Allah ya musu wannan baiwa, ya taimake su. Wala da kama shay'an ghayra Allah, kar ka ji tsoron wani abu wanda ba Allah ba, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Daga cikin sifofin annabawa da Allah ya ba su mai ban mamaki, ba matsoraci a cikin annabawa. Abin da zai baka mamaki kuma ka yarda da ni, shi kadai ne fa Allah ya aiko shi wannan annabin a cikin al'ummar shi. Ya zo ya samu mutane duk rubatattu, duk kafirai, duk fasikai, shi kadai ne gyararre wannan annabin. Ya zo ya ce da mutane duk abin da kuke ba kyau. Kai inda tsoro ai wannan ha a iya a faɗi a aikata. Akwai ban mamaki game da sha'anin annabawa, ba matsorata ba ne. Shugaban muna cewa da mu banda tsoro, banda tsoron nan da Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi amfani da shi, ya jawo hankalin jama'ar musulmi, sanadin nasarar zaben da aka yi wa Buhari kenan. Domin da an tsorata ba za a iya ba, ko za a iya? To Allah ka faranta mana rai da wannan zaɓe. Na'am. A mahama kadhalika azru, duk yadda zarafi ya kai, wanda ya kai abin da ya kai abun tsoro, to komin girmansa kar ka ji tsoronsa. Wala ta ɗaya kafiri, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi da'a ga kafirai mazansu da matansu. Wal munafiqin, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi da'a ga munafikai mazansu da matansu. Fi ma yukhalifu shari'atak, cikin abin da ya sabawa shari'arka, kar ka ji tsoron su, ka rabu da su, dubi Allah kawai. Inna Allah, lalle Allah kana aliman, ya kasance masani ne shi, ya san abin da kake, ya san abin da ake ma, ya san abin da kake faɗi, ya san abin da ake faɗi ma, ya san inda za ka, ya san inda ka fito, ya san me kake aikatawa, ba sai an ba shi labari ba. Bima ya kunu, da abin da yake kasancewa qabla kaunihi, kan ya kasance, Allah ya san shi. Hakiman, kuma Allah gwani ne fi ma ya khaluqu, fi ma ya khalquhu, cikin abin da yake halittawa gwani ne. Allah baya yin halitta a ce ya yi halittar nan ya dawo yana da ya sani, ko ya mata kwaskwarima kamar da ake wa mota in ta mokaɗe. A'a, shi yadda ya halitta haka ya so ya yi ta.
Da Allah in kana da kaset na namomin ruwa, ka je ka sanya ka ga ikon Allah. In kana da kaset na dabbobin tudu, ka je ka sanya ka ga ikon Allah. Wallahi waɗansu abubuwan da Allah ya halitta a ruwa, in ka sanya kaset ɗinsu, in ba motsi suka yi ba sai ka ɗauka ciyawa ce. Sai sun yi motsi daga nan kaga suna tafiya haka kawai, sai ka tsaya kana mamaki. Dubi yadda Allah ya halicci abubuwan da ke cikin ruwa iri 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 iri. Kai malam, Allah Allah ne. Alquran Allah la saniya lahu, ba nabi ga Allah, banda Allah ba mai abin da Allah yake, ba wanda ya sai abin da Allah yake. Wane ne shi? Ha, wannan akwai ban mamaki wallahi. Jama'a, ku dubi yadda Allah ya halicci sauro. In ka dubi sauro kawai za ka ƙara sakarwa Allah aikinsa. Ka san dai sauro ba sai na gaya maka ba ƙarfi gare shi ba, ba a yi shi da ƙarfi ba. Amma in ka dubi sauro ka dubi raƙumi, sai ka ga irinsu ɗaya. Halittar sauro da raƙumi ɗaya. Abin da raƙumi ya fi sauro girma, amma da wannan kankanta ta sauro guda ɗaya sai buwaye ka, ya hana ka jin daɗi, ya hana ka bacci, ya sa ka mari kanka. Kuma in baka yi sa'a ba gobe ka tashi da masassara, inda har ya samu ya zuko. Kuma dubi ga abin da manyan likitoci na su gaya ma yadda suke sanya allura su jawo jini. Haka Allah ya yi wa sauro wannan ilimin. Sauro ya san yadda zai yi in ya zo ya kafa ainihin abin nan ɗinsa, bakinsa, sirinjinsa, in ya soka ya san yadda zai fesa abin da zai fesa maka, sannan kuma ya san abin da zai janwo da a lokaci ɗaya. Kuma dubi yadda yake. Ha? Kaga harkar ba ta ƙarfi ba ce, ikon Allah ne kawai. Ba magana sauro yake ba, sai dai wannan gudar da yake ma kawai ya zo ya samu abin nan, kai ango ne abin da ko. Wannan na daga cikin abubuwan ban mamaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Buwa ya gagar misali. Na'am, ci gaba malam.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wattabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kabi ma uhiya ilayka, abin da mun kawo wahayi da shi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka. Ma yuha ilayka, abin da an kawo wahayi da shi zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka na Alqur'ani, ka bi shi. Kaga wannan umarni da ƙarfi, ka bi. Inna Allah, lalle ne Allah, kana ya kasance, bima ta'amaluna, dangane da abin da suke aikatawa su waɗanda an ka aiko ka zuwa gare su, shi Allah ya kasance abin da suke aikatawa khabiran, masani ne, ya sani ko mai ba da labari. Wa fi qira'atin bitataniya ya amaluna, ba ta'amaluna kuke aikatawa ba, ya amaluna suke aikatawa. Wa tawakkal.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa tawakkal, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dogara Allah ga Allah, ka dogara ga Allah, al'amarinka duk baki ɗaya ka miƙa zuwa ga Allah, fi Amurka, cikin al'amarinka. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zan abin dogara, ko bai isa ba? Wallahi ya isa. Allah mun dogara da kai, Allah ka isar mana, Allah ka iyar mana, Allah ka taimake mu, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Hafizan laka, Allah ya zan mai kiyayewa gare ka. A wa amnuhu ho wa ummatuhu, al'ummar shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabi'u lahu, suna bibiya ne ga shi annabi, fi zalika, cikin wannan. Kai ma Allah ya isar maka, ka dogara da shi, kar ka dogara da dabararka ko sana'arka ko kuɗinka ko mulkinka ko iliminka ko ƙarfin ƙashinka, kar ka dogara da su, ka dogara da Allah. Na'am, an gane?
Kullu mubtada as-sura ko mubtada usura, wato ya fara maganar wannan sura bi sha'ani, wato da sanarwa yafqal, wanda yake abu mai nauyi, ma fi hana abin da ke cikin ta, kama sa ya ati bayanuhu, kamar da bayaninsa zai zo. Thumma ba da sa'annan ta'ala, sa'annan Ubangiji sai ya fara bi zikir al'adatul jahiliya, da ambatan al'adu na jahiliya, wa man iha, kuma hana, ya ambace ta, ya ce to kar a yi. Min tilkal adati, yana daga waɗancan al'adu munana, za'amu ba'dun nas, riyawar sashin mutane da suke yi, anna lahu qalbaini, ya yana da zuciya biyu, ya bi kullum minhuma, yana fahimta ga kowace zuciya. Kun san muna yara, al'adar Bahaushe ya ce a wata zuciya ta ce in yi, wata ta ce in bari. Kun san Hausawa ma suna da irin wannan ko? To Larabawa ma suna da irin wannan, wai mutum ɗaya yana da zuciya guda biyu, wannan zuciya ta ce ya yi, wannan zuciya ta ce ya bari. Kuma lokacin da ake magana, wannan zuciya tana ji tana kiyayewa, ita ma wancan zuciya tana ji tana kiyayewa. Laji wannan ƙarya ce. Ba mutumin da Allah ya mai zuciya guda biyu, kowane mutum zuciya guda an kai mai. Muna fahimta ko? Saboda haka kai malam Bahaushe, al'adar nan taka ta cewa wata zuciya ta ce in yi, wata ta ce in bari, a'a, zuciya guda ɗaya ce. Shaidan ne kawai ke sa kawai su wasi. Amma da zuciya ko yanka dabba aka yi, ka taɓa ganin zuciya guda biyu? Ga likitoci nan masu feɗe mutum. Ban sani a farfesa ko kun taɓa feɗe wani mutum kun ga zuciya guda biyu a cikin jikinsa? Yawwa, farfesa ya ce babu, zuciya ɗaya ce. Al'ada ce kawai ta Hausawa, Larabawa da shauran ƙabilun duniya, sai su dinga cewa wai yana da zuciya guda biyu. Allah ya sauke. To ci.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah akbar. Allah gani. Ma ja'ala Allah, Allah bai sanya bali rajulin ga wani mutum, min qalbayni fi jawfi, daga zuciyoyi biyu a cikin cikinsa, babu. Allah bai taba wannan ba. Raddan, malam ya ce wannan amsa ce alaman qala zalika, wanda ya faɗi haka, wanda ya ce an yi wa wani zuciyoyi guda biyu. Allah ya ce Allah baya wannan, Allah bai taba yi ba. Zuciya ɗaya yake halittawa a cikin cikin kowane mutum, hatta annabawa alaihi salam. Anna lahu qalbaini, cewa mutum yana da hankula abin nan zuciyoyi biyu, ya kirbi kullum minhuma, yana fahimta ga kowace daga ciki, wannan ba gaskiya bace. La'anna alqalba, domin zuciya, ma'adinin ruh, nan ce ma'adini ta rai, alhaiwani, ta mutum ko ta dabba, almuta'alliqu bin nafs, wanda ke rataye da rai, al'insani, na mutum. Wa manba'ul quwa, nan ne mabubbugan ƙarfi, bi asriha, da ainihin asiri da ke cikin zuciya. Fa yamtani'u ta'adduduhu, saboda haka wannan zai hana a ce an samu zuciya ɗaya, zuciya biyu a jikin mutum ɗaya. Saboda haka zamo wata Allah ya bata irin wannan a jikin mutum. Ku lura da wannan abin da kyau. Annabi rahama alaihi salatu wasalam da ya zo yana gaya mana zuciya, sai ya ce da mu: inna fil jasadi mudgha, lalle ne cikin jiki da kwai wata tsoka, idza salahat, in wannan tsokar ta yi kyau, ta gyaru, ta zama lafiyayya, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in wannan tsokar ta ɓaci, ta lalace, fasadal jasadu kullu, dukkan jikin ya ɓaci, ya lalace. Ala, annabi je ku saurara in ba ku gane ba, wahiyar kalbi, ita ce zuciya. To ku lura, Lokacin da zuciyar mutum ta lalace, shan giya zai zama mai sauƙi a gare shi. Baki ba zai ƙi ba, hannu ba zai ƙi ba, ƙafa ba za ta ƙi ba, ido ba zai ƙi ba. Lokacin da zuciya ta lalace, to ba abin da zai hana jiki yin abin da ba kyau. Zuciyar ce dama in tana da kyau za ta hana, to ta lalace. Saboda haka hannu zai yi ba daidai ba, baki zai faɗi ba daidai ba, ƙafa za ta yi gurin da ba daidai ba, komi za a iya aikatawa. Sa'an nan in zuciya ta samu rashin lafiya ba irin wannan ba, ba ta dugungume ne an samu ƙwaya an sha an abin ba, a'a, ciwo ne ya samu ga zuciyar, to komin ƙarfin mutum ba zai iya daga ƙafa ba, da zai iya ba. Komin ƙarfin mutum ba zai iya ɗaukan wannan ba. In kowa bai sani ba, ni na sani, tunda na yi ciwon zuciya. Saboda haka zuciya Allah ya ba ta wani irin ƙarfi a jikin ɗan adam. A lokacin da nake tsananin rashin lafiyar nan, ba zan iya magana da wancan zai ji ba, ina nan gurin yi magana shi ya ji, ba zai iya ba, zan iya ba. Sauti ba dama ya fito, ƙafa ba dama ta ɗaga balle ta yi tafiya, ido ba dama ya yi bacci, kunnuwa ba dama su yi bacci. Abin da ka sani ba za ka iya tuna shi ba, ba za ka iya ambatansa ba. Saboda haka zuciya ƙarfinta a jikin ɗan adam ya kai inda ya kai. Allah gwani buwa ya gagar misali. A jikinta ita ke fesa jini ya yawo a cikin jikinka, ka samu ƙarfin tafiya, ƙarfin zama, ƙarfin tunani. Kuma in tana lafiyan nan sai kai bacci lafiya lau, har ma sai an tashe ka. To jama'a, wannan ba aya ba ce? Wannan ba abu mamaki ba ne? To Allah, mun gode maka da ka yi mu musulmi kuma ka ba mu basira. Mun gode maka, alhamdulillah. Na'am, ina ne?
وما جعل أزواجكم
Li'annahu yu'addi ila tanaqud, domin inda a ce zuciya an yi su guda biyu, to wannan zai yi dalilin zuwa ga walwalewa al'amura, wannan ta tuka, wannan ta kwance, ba zai wu ba. Wa an yakuna kullum minhuma asalan likulli alqawi. Da a ce wannan ya tabbata haka, to da sai zama ga kowace ɗaya asali ce ta ƙarfi ga shi mutumin, wa gaira asalin laha, ɗaya kuma ta zama ba asali gare shi ba. Ya za a yi haka nan? Ba zai yiwu ba. Saboda haka zuciya guda ɗaya ce a jikinmu. Wa min tilkal adati az-zihar, daga cikin waɗancan munanan al'adu kuma akwai zihari ga mace. Bi an ya kula wahidin minhum li zawjatihi, shine ɗaya cikin mazaje ya ce da matarsa, anti alayya ka zahari ummi, ke a yau a wuri na kamar bayan uwata. A kaga kinaya ce ta zama haramiyar shi. Shin ɗa baligi ko ma ƙarami ne zai je ne ya yi jima'i da mahaifiyar shi? To ya aje matarsa kamar yadda Allah ya haramta masa auren mahaifiyar shi, to wannan mata tashi ita ma yau ta zama muharramar shi. Amma wanda ya gaya wa matar shi haka, aure bai mutu ba, amma kuma ba dama ya kwanta da ita. Matar shi ce, amma ba dama ya kwanta da ita, sai ya yi ɗayan abubuwa uku: ko dai ya yi azumi 60 a jere, ko ya ciyar da miskinai 60, ko ya sai bawa ko baiwa ya ‘yantar. To sannan ta halatta gare shi matar bayan ya yi ɗayan ukun can. Ba duka ukun zai yi ba. To amma malamai na cewa in wanda ya ziharin nan ya zo fatawa, to dama daga cikin gwaninta ta ilimin masu ilimi, Ka dubi halin mai fatawa ka ba shi amsa. Za a zo da fatawa guda ɗaya, masu fatawar mutane biyu ko uku ko huɗu, amma amsarsu ta zan daban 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 daban, ko fatawar iri ɗaya ce. Ga su Alhaji Haruna Mai Tala nan, ga su Farfesa Umar nan, ga su Alhaji Ahmad nan, ga su Alhaji Umar nan, da shauran manyan 'yan kasuwanmu da ke nan da waɗanda suke wani wuri. To inda za su yi irin wannan, Allah kiyaye su, mu ma Allah kiyaye mu. To in suka zo maka da fatawa cewa sun yi wa matansu zihari, to kar ka ce su ciyar. Mece ce ciyarwa a gurin waɗannan? Buhun gero biyun ko buhun masara biyun shine zai zama damuwa a gurinsu? A zai ka ce azumi, ba wata hanya ba la, a'a, sai azumi. Kaga an yi punishment ɗinsa, an yi abin nan, discipline ɗinsa da kyau, ko ba haka ba? A ga ka sami mai kuɗi ka ce masa wai ya ciyar, to ciyarwa wannan ai abu ne, simple case ne a gurinsa. Ga Alhaji Ashura, ka ce masara buhu 2 a gurin ka me? Kun gane? To hakan nan in kuma talaka ne, kuti yau da ƙirƙe samu abinci, shi kuma in ya zo karkace azumi, a shi dama kusan kullum azumin yake. Shi kuma zai kai mai fatawa ka ce ai ciyarwa ce. Kaga shi nan ne wahalar shi take. An gaje azumi ya ja a duka ba damuwa. Kun gane Islamic law ko? Kun gane hikimar shari'ar musulunci a nan? A ce kenan fatawa za ta zama iri ɗaya amma amsa daban-daban. Modibo, amin. Allah kare mu baki da Allah taimake mu. Ina muke? Na'am. To da Larabawa haka suke irin wannan al'ada, Hausawa ba su cika irin ta ba. Al'ada ce ta Larabawa, mutum ya kwatanta matar shi da من تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين لكم آياته لعلكم تتفكرون. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, ba ko ɗaya kenan. Haka aka ce ƙa'ida kenan. Ya ku masu imani, Allah ce kar ku ɓata sadakokinku da kyaututtukanku da gori, kamar dai ciyarwa mai riya, wanda shi kawai ba dan Allah yake ba da ba, yana ba da ne dan a gani a ba da labari. Bai imani da Allah, bai imani da ranar lahira ba. Sai Allah ce kwatankwacin irin su kamar mutum ne ya samu dutse mai laushi wanda bai da kwari bai da tudu, shi dutsen sai ya ɗebo gari na ƙasa, ƙura mai yawa, shi mutumin ya zuba akan wannan dutse santsantse. Sai Allah ya kawo mamakon ruwa, ga ruwa ga iska. Bayan ruwan ga ya sauka ya ƙare, iska ta tafi, in aka ƙare zai zo ya samu wani abu? Allah ce la ya qadiru ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon samun komai na abin da sun ka aikata. To haka wannan mutum in zai samu lada a lahira, wancan da ya zuba ƙura ruwa ya ɗebe ya samu wani abu. Ashe kaga ba ya da lada. Mai badawa ya yi gori bai da lada. Man manna manna alallah, wanda ya gori Allah ya wa gori. Allah zai gorantu? Duk abin da muke da shi waye ba mu? To mu din kanmu waye yi mu? Wa ke mallake da mu? To ya zama Allah gori ta yaya? Da haka in kai wa wani kyauta dan ya bata ma rai kai gori, to Allah kai mawa. Mutum ya jefa kansa cikin hadari, ya yi hasara mara iyaka. Don haka kar ku yi gori, ko kyauta kuka ba da daɗa ko sadaka, kar ku yi gori. An gane ko? To sai magana karɓa. Shin to mai irin wannan hali a karɓa? Eh, to in lalura ta gida a rasa yadda za a yi, ba sai a karɓa ba, ta gorinsa. To ba da abin da zan ci yanzu misali nan yanzu babu, ballanta na an ji ba dan zai ban ya gori sai in zauna in kwanda yunwa, ya ban shi zai bata aikinsa. Ni kuma in je in sayo alabo, ko in je in sayo kamu, ko in je in sayo in yi ta Nufawa da safen sai kamu da kuli-kuli. Ka san ba nufe in bai ci bai sha kamu da kuli-kuli ba, to ba nufe ba ne. Na gaya wa Bala Tela sai ce da Allah ka raga mu, na ce ni na sa ku dinga ci. To alhamdulillah, Allah ƙara imani. Me kace malam?
Kamar yanzu to mutumin da ya yi tafiya, sai je ya samu da ya je masallacin da zai yi sallah, bai san masallaci ko wanda da ya saba yana yin sallah ba a garin su. Sai ya samu su masallacin suna irin kablu da sadara haka da irin jalsatul istiraha.
Ɗaya, akwai hadisin da aka ce an sanya muku imamu ne don ku yi koyi da shi. To, abin da suka yi din kai baka saba kana yi ba a garin za ka yi wannan abin da suke yi.
Kun ji abin da ya ce? Mutum ne ya zo ya samu mutane ko sai suna wasu abai muna abubuwa ne guda biyu. Mai sunan kamar Dibbo?
Sai.
A Husaini a ashe kakana ne. To akwai kabudu. Husaini, kaga kabudu dankewa shine kabudu. Akwai wadu, dorawa. Wadu limuna alal yusra, ayi haka kawai. Kabudu kuma to a danke. Ka fahimta ko? To ya ce in ka zo masallaci ka samu mutane suna haka nan, gashi an ce an sanya liman liutamma bihi dan ai koyi da shi. To anan malamai sun tafi akan cewa babu laifi in aka samu sabanin furu'a, wannan yana wad'ul yumna, wannan yana sadalu, wannan yana assalamu alaikum, wannan yana assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Ba laifi a nan wani ya koyi da wani a cikin su, da ya halatta, babu wata damuwa. Haka malamai suka ce. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mutum da ya yi sallar isha'i da iyalin shi a gida, da ya fito kaddari kamar an yi sallar isha'i jama'a na masallaci, sai ya zo ya ga kuma lokacin imami ratibi zai zo, zai iya ajiye wannan ya je?
To, wani ne mai mace ɗaya. Yake nan sai ya yi wa matar da tasa guda ɗaya limanci. To bayan ya yi limanci shi da ita, sai ya fito waje sai ya samu ana limancin wannan sallar. To ya shiga cikin mutane, ai wancan sallar ai limanci ne. A ƙa'idar harshen Larabci shine babu jam'i sai daga mutum uku, amma ga shari'a jam'i daga mutum biyu ne. Kun gane bambanci? Domin in Balarabe zai magana ce ra'aytu rajulani, kaga a harshen Larabci mutum biyu ba jam'i ba ne, amma a shari'a mutum biyu jam'i ne. In kuka yi sallah ku biyu, to kun tsaya matsayin wato kun yi jam'i, kun yi sallar jama'a a shari'ance. Amma a aligar Larabci, in magana za a yi na harshen Larabci, to ba jam'i ba ne ba, mutum biyu, tasniya sunan wannan. Sai kalaman, ka gane? Ai shi yasa Larabci ya fi kowane harshe ban mamaki. Banda Larabci, duk harshen duniya ba wanda yake ware biyu da ya magana a gane biyu yake nufi. Yanzu bature ne sai ce maka me wannan guda ɗaya, yana samun na biyu sai ya sa S. In suka kai uku, S ɗin nan dai ce. In biliyan dai, S ɗin za a ƙara kawai. Haka dai jami'in su. To banda Larabci, Larabci shi yana ware abubuwa biyu a harshe, amma a shari'a to in kuka yi sallah kai da matar ka ɗin nan, ka gane? To shi kenan. To ba sai ka zo ka sake cikin jama'a ba, kana da ladan jama'a. To sannu Malam Husaini. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar mace ce tana tukin mota, sai tsautsayi ya zo sai ta buge wani, sai ya rasu. To da ya rasu ɗin nan kuma ita ba ta da wannan abin da za ta ciyar na kafara ɗin nan kamar yadda ta ci ɗin. To azumi kuma da za ta yi ga al'ada tsakani.
Ga me?
Al'ada, tunda mace ce ta buge wannan ya rasu, to ba ta da abin da za ta ciyar.
Ai aka riga ka faɗi wannan.
Eh, to ya za ta yi ta wannan abu?
A in mace tana azumi, ai kaga azumin Ramadana sharaɗi ne a yi kullum. Amma mace in ta fara al'ada ta zo mata sai ta aje.
Ta gama kwanakin al'adarta, ta yi wanka, sai ta sake sabuwar niyya ta dora. To haka ita ma in kafara ce haka za ta yi. Na yi tsammani za ka ce to yaya tukin motar su da haka na yi tsammani. To sai in je maka ka saurari malaman Saudiya baki ɗaya, fatawarsu shine haramun ne mace musulma ta tuka mota. Har yanzu a haka suke. Amma Amerika suna ta zuga matan Saudiya, har zanga-zanga sun sa sun yi, amma an yi fatawa cewa bai halatta ba. Ba da za a ce mace tana tuka mota ba a gama ganin idanta ba, ba a gama ganin fuskarta ba, ba za ta yi ba. Kuma da yake su raunana ne, ko sun yadda ko ba su yadda ba, haka Allah ya halitta shi. Akwai wani yaro a nan Bauchi, maganar nan bata kai watanni 4 ba, sai mahaifiyar shi ashe ta koyi mota. Ranar da kawai yaron ya dawo daga makaranta daga hutu, sai ya ga mahaifiyar shi tana tuka mota. Sai ya zo ya samu mahaifinsa, ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya gaida uban da girmamawa yadda shari'a ta ce. Yaron dan jami'a ne. Ya ce baba, da Allah ka yafe mu, amma ina son ba da shawara da nasiha. Ya ce menene wane? Ya ce na ga inna tana tuka mota, ni na ganin tuka motar nan bai dace da ita ba. Ya ce oho, wato ku kai ma ka je ka samu yan zafin kan nan yan izala ko? Uban ya faɗi kalmomi masu muni ga yaron. Ya ce baba ka yafe mu. Ya ce in aka ce zan wulakantar da kai baba, kai ma ba za ka yadda ba. Ni na ga kamar da a ce a sama mata wanda zai dinga tuka ta za ta je unguwa, ya fi a koya mata motar. Amma tun da kuskure ne babu, ka yi haƙuri. To Allah mai kudura, kalmomin da uban ya yi amfani da su har ya taɓa addini, ashe Allah ya fi shi. To ranan nan za su je wani ƙauye, ba zan gaya ma sunan ƙauyen ba. Sai uban ya ce da yaron ya zo su tafi. Sai uwar ta zama ita ce direba, mahaifinsa yana gefe, shi ɗansu yana baya. Suna tafe suna tafe, da suka zo wani guri kawai, ko shaidani ne ko maciji ne na gaske, ko shaidani ne ya shigo sifar maciji, tunda Allah ya kadara su zama hakan, sai yiwo kansu kawai sai ta rikice, sai ta yi daji, mota ta hantsila, shi mijinta ya karye a cinya, ya karye a ƙugu. Ita kuma ta mutu a nan wurin. Aka kai uban asibiti. Ɗan bayan Allah ya dawo da hankalin uban, sai cewa na ka yafe min, ina roƙon Allah ya gafarta min, magana da na maka ita ce Allah ya wannan. Waye ban labari? Malam Yahuza Bauchi Alaramma shi ya gaya mu. Saboda haka wato abubuwa ne ga su nan. Mu dai mun san malamanmu, Allah ya musu rufin asiri, waɗanda suka rasu motar da za su shiga Allah ya ba su, ba ɗaya ba biyu ba, mun san har suka bar duniya ba mu ga ranar da suka koyar da matarsu tuƙin mota ba, matansu ko matansu, haka kuma waɗanda suke raye. To ina ba da a ce mutane za su bari, to amma duniyanci ya shigo cikin harkar. Domin wasu labaran ma game da masu tuƙa motar ba labarin ba zai faɗi a nan ba. Akwai wasu maganganu waɗanda ake faɗi, har ana cewa ma wai a can filin su kuwa abin yake gudana. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya da mu.
Lokaci yayi malam.
To liman ya ce lokaci yayi. Ka san ko mu ma mu tilan mu zo mu yi.